أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya tsawaita rayuwarmu har zuwa a lokacin nan da muke a ciki. Muna addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa, muna so mu ɗan yi bayani akan kalimar da ake amfani da ita a cikin Larabci da Alƙur'ani wanda ake kiranta kalimatu jihad. Mun ɗauko wannan maudu'i ne sabida abin da ya faɗa wa al'ummar duniya a yau na kasa fahimtar ma'anar wannan kalima ta jihadi, ta yadda waɗansu mutane suka rinƙa amfani da wannan kalimar suna ɓata addinin Musulunci, suna cutar da addinin Musulunci. A daidai lokacin da waɗansu daga cikin al'ummomi ba su fahimci menene ma'anar kalimatu jihadi ba, da kuma menene ake nufi da jihadi a cikin Alƙur'ani. Don haka muke buƙatar mu ma mutane bayani dalla-dalla game da menene kalimatu jihad, menene kuma ake nufi da jihadi a cikin Alƙur'ani, menene kuma muhimmancin jihadi da falalar jihadi da amfaninsa, da kuma yadda ya kamata duniya gaba ɗaya su fahimci wannan kalima ta jihadi, su ɗauke ta ba kamar yadda ‘yan ɓata gari suke amfani da wannan kalmar suke cutar da addinin Musulunci ba. Mutane sun kasa fahimtar wannan kalima ta jihadi, menene take nufi? Ita kalima ta jihadi kalima ce wanda take ɗauke da bayanin ƙoƙari akan kai, kowa ya ma kansa ƙoƙari abin da zai amfane shi a duniya da lahira, sawa'un ɓangare ne na ilimi, ko na dukiya, ko na bada wani abu wanda yake da muhimmanci ga rayuwar bil'adam. Ya yi iya ƙoƙarinsa ya fiddo da wannan abun, ya amfanar da kansa, ya amfanar da al'ummar duniya, ya amfanar da duniyar musulmai, kuma ya fa'idanta da wannan amfanin a duniya da lahira. Shine ake nufi da jihadi. Har wa yau, kalimatu jihadi tana ɗaukar ma'anar yaƙi. To idan muka ɗauke ta a ma'anar yaƙi, kalimatu jihadi tana nufin wani aiki ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura wa al'ummar musulmai, ta yadda wannan aikin shi zai ba addinin Musulunci kariya, ya zamanto katanga tsakanin musulmai da kafurai, ta yadda kafurai ‘yan ta'adda ba sa iya ƙetare wannan katangar su zo su kai wa musulmai farmaki su musu ta'addanci. Kasancewar farko-farkon Musulunci, addinin Musulunci bai da kariya, bai da gata, ta yadda jinin musulmi ya halatta, mutuncin musulmi ya halatta, dukiyar musulmi ya halatta ga su waɗanda suke ‘yan ta'adda kafurai, ta yadda duk wanda ya ga dama yana iya kashe musulmi ya kwana lafiya, ba wanda zai ba wannan musulmin kariya, ba wanda zai tsawatar masa. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki da ya ga cutar da Musulunci da musulmai ya kai makura, ya halatta wa musulmai su kare kansu, ya shar'anta musu jihadi, ya umarce su da jihadi, don ya zamanto wannan jihadin kariya a gare su, su musulmai da ma Musulunci gaba ɗaya. Sa'an nan jihadi daga nan ya zamana aiki ne na ibada wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura wa musulmai wannan aikin, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi yana da wato ginshiƙi mai girma a cikin addinin Musulunci. Bayan ginshiƙin addinin Musulunci guda biyar, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara da wato ginshiƙi na jihadi. Sa'an nan shi jihadi wato jarabawa ce daga Allah Maɗaukakin Sarki don ya gwada menene mizanin imanin muminai a cikin addinin Musulunci, ta yadda muminai Imaninsu hawa-hawa, mataki-mataki. Sa'an nan kuma daga cikin waɗanda suke kiran kansu muminai akwai waɗanda suke munafukai. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan jihadin don ya bambanta tsakanin imanin mumini na ƙwarai da kuma imanin wanda yake munafuki a cikin addinin Musulunci. Ta hanyar jihadi ake iya bambanta waɗannan nau'uka na imani. To don haka za mu biyo waɗannan bayanan dalla-dalla insha Allahu, kamar yadda muke ganin waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani aya ɗaya bayan ɗaya, mu yi bayani muhimmancin jihadi da falalar jihadi da fa'idar jihadi a cikin addinin Musulunci, da kuma abin da shi jahidi wanda ya jihadi kenan zai samar wa kansa sauran al'umman musulmai a duniya da ma lahira. Wa'annan bayanan wa'annan ayoyin da tafsiransu, mun samo wa'annan bayanai wato masu muhimmanci, bayanai ingantattu, bayanai waɗanda suka fito ƙarara suka bayyana kowane ɓangare da matsayinsa a ƙarƙashin tafsirin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam wanda ya gabatar a rayuwansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa da rahama, mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani.